Abin da ya faru kwanan nan, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kuna ganin abin da yake faruwa, 'yan ta'addan jihohin Inyamurai, ana ta kashe-kashe, a ƙona police station, a kashe 'yan sanda, a ɓalla gidan kurkuku, a sake masu laifi. Ba a nan abin ya tsaya ba, babban mutum da har ya taɓa riƙe jam'iyyar da ke mulki a lokacin, aka zo aka masa kisan gilla. Aka masa me? Kisan gilla. Amma dukkansu suka yi tsit, ba wanda ya magana. Sai ga shugaban ƙasa ya fito ya ce wannan ta'addancin ya zo ƙarshe, ba za a bari ba, zai ɗauki mataki. Su saurari matakin da zai ɗauka, zai musu magana da yaren da za su fahimta. Iya abin da shugaban ƙasa ya faɗa kenan. Sai ga dukkan manya-manyansu da jagororinsu da shugabanninsu an woca kamar Najeriya za ta tashi, wai za a je a yi wa 'ya'yansu kisan ƙare dangi. Sai ga abun ban mamaki, wai Twitter wai ta share jawabin shugaban ƙasa, cin mutuncin da ba taɓa yi wa wani shugaban sa a Afirka irin wannan ba, saboda kawai wannan kalmar da aka ambata. Sai ga ƙara an kai United Nation, sai ga duk inda wanda yake cikin ƙabilar an tashi ko ina a duniya. Ashe duk abin da ake yi da saninsu da amincewarsu. Yaya za a yi ko dai a wargaza ƙasar ko a ƙara jefa 'yan arewa cikin bala'in da za a jefa su? Magana kadai aka yi za a ɗau mataki. Da kuma da an yi magana su ce wasu yara ne 'yan iska da ba mu san su waye ba ne. Yanzu kuma na cewa za a ɗau mataki, sun yi ta. Wai duk da haka kuma har yanzu kai ɗan arewa kana nan kana bacci, baka san inda Najeriya ta nufa ba. Wai har baka aka nufa ba. Wata ƙasa sai Najeriya. Ɗan Najeriya kana masa faɗa yana faɗa da kai, sai ɗan Najeriya. Kai kana masa faɗa domin ka kare shi daga bala'in da ka hango. Kana masa faɗa saboda bala'in da ake so a jefa al'ummarsa a ciki. Kana ƙoƙarin ya za ka ceto shi, ya za ka kafa abin da daga nan zuwa shekara 100 'ya'ya da jikoki za su. Wayancan su sun gane me za a yi, sun ɗau matakan da suka ɗauka. Yaya za a yi ko a fasa ƙwaryar ta watse gaba ɗaya? Kuma a daidai lokacin musulmi bai gane ba. Allah ka sa mu gane. Ba karatu ke da wahala ba, fahimta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء. الحمد لله ذي القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Daura, garin Daurawa, waɗanda suka daɗe suna daurewa kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ya zama ga shugaban ƙungiya na ƙasa da kansa ya daure ya zo, Shehu Yakubu ya daure ya zo, mai gida Giro ya daure ya zo, Sheikh Habibu Kaura ya daure ya zo, ni ma na daure na zo. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Munasaba da ta shigo da mu a garin Daura yau munasaba ce ta musamman. Shi ne buɗe wannan katafa da masallaci na sunna, wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa kuma matasa masu albarka, Alhaji Garzali Ɗan Isan Daura, ya daure ya gina shi. Ɗan Isa, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Alƙawarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi duk wanda ya gina masallaci, a hadisin Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, inda yake cewa: "Man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, bana Allahu lahu baytan fil janna." Duk wanda ya gina wa Allah masallaci ba dan alfahari ba, ba dan nuna isa ba, ba dan tinƙaho ba, ba dan jiji da kai ba, ba dan a ce na yi ba, ya yi dan Allah, dan Allah ya biya shi, to Annabi yana masa albishir, yana gama gina masallacin Allah ya gama masa gida a cikin aljanna. Ina addu'a wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fata da albishir, Ɗan Isan Daura, Allah ya tabbatar maka da shi. Allah ya sa gidanka da aljanna an gama. Abin da ake jira kawai ka iso. Sunan wa'azin mu ne kamar ka lashi. Ba dogon wa'azi zan yi ba. Amma to ku jira mai wa'azi kamin gari ya waye. Darasin mu na yau yana da take. Taken darasin mu na yau shine aljanna ga fasinja. In Allah ya yarda ni dai. Kuma ina fasinjojin aljanna? Wa ke son tafiya aljanna? Duk mai son tafiya aljanna ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lalle za a yi kwasa mai yawa. Allah ya sa muna ciki gaba ɗaya.
Amin.
Sai dai kada ku manta.
Yawa.
Malamai suna ba ma raba aljanna. Ba ma? In ka ji ana raba aljanna to malaman bid'a ne. Akwai alhaji da aka ba shi ɗan makullin ɗakin sa na aljanna. Ya ta je tsohon makulli, Allah sarki bawan Allah. Tsohon ɗan makulli ya yi tsada. Wanda ya je ba ɓata lokaci kawai sai buɗe shiga. Ɗaki sai ka ce ɗaki a hotel. Ahlus sunna ba ma raba aljanna. Amma za mu gaya muku yadda ake yi a shiga aljanna. Za mu sanar da ku hanyar da ake bi a shiga aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Yace wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai abin da ya lulluɓe shi da wahayi ya lulluɓe shi. Da ka ga Annabi ka san a daidai wannan lokaci wahayi ake saukar masa. Bayan wahayi ya kwaranye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga hannu sama ya fara addu'a. A cikin addu'ar yake cewa: Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa atina wa la tuharrimna, warda warda anna, wansurna wa la tansur alaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara yin addu'a. Yana: ya Allah, ka ƙara mana, kada ka rage mana.
Ya Allah, ka girmama mu, kada ka wulaƙanta mu. Ya Allah, ka ba mu, kada ka hana mu. Ya Allah, ka taimake mu, kada ka taimaki maƙiyan mu a kanmu. Sahabbai suna cewa amin. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama addu'a, sai ya ce yanzu yanzu nan Allah ya saukar mu da wasu ayoyi guda 10. Duk wanda ya karanta su, ya kiyaye su, ya yi aiki da su, sunan shi ɗan aljanna. Na ba ku tabbas, na lamunce muku, na muku alƙawari, waɗannan ayoyi guda 10, duk wanda ya kiyaye su a cikin ku ya aiki da shi, idan an je lahira zai wuce zuwa aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa ya masa alƙawari. Alƙawarin manzon Allah gaskiya ne. Kana zuwa aljanna direct, ba ɓata lokaci, ba aje zango, ba cin dukan mala'ika, ba gargada, ba ba ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta musu ayoyin farkon suratul mu'minun. Ana rama, karanta mana ayoyin kamun ka ba mu one after another. Aha.
قد أفلح المؤمنون.
Su wane ne?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Bayan haka.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Bayan haka.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Bayan haka.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Aha.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga.
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Mu je gaba, mu je gaba.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Mun ji wannan.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم
Na gaya maka sai su Ahmad su
Mun ji wannan.
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Mun ji wannan.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Yayi baka ji ne.
والذين هم شهاداتهم قائمون.
Wallazina hum.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Sai Allah ya ce.
أولئك هم الوارثون.
To kai ma aljanna da nufi.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Akwai mai kokon za a isa aljanna? Ana rama ya kai mu aljanna ko bai kai mu ba?
Amma kuma ai
Mun shige ko ba mu shige ba?
A dariya mai. Yana mai dariya. Ya dawo. Ai ruwa bai ko ba gane.
Allah ya ce qad aflaha al-mu'minun. Hakika mu'minai sun samu babbar rabo. Allahumma ja'alna min al-mu'minina al-muflihin. Amin. Allah ka sa muna cikin mu'minai masu samun babbar rabo. Amin. Ba ka zama mumini sai ka yadda da rukunai na imani. Wanne ne rukunai na imani? Sai ka yadda da Allah, ba shirka. Sai ka yadda da annabawan Allah, ba bid'a. Sai ka yadda da littattafan Allah. Sai ka yadda da mala'ikun Allah. Sai ka yadda da ranar ƙarshe, ranar tashin alƙiyama. Sai ka yadda da ƙaddara, ƙaddara ta ma yadda kake so ko bata maka yadda kake so ba. Waɗannan rukunai guda shida ba ka zama mumini sai ka cika su. Ƙur'ani mai girma ya ambace su wurare da yawa. Ba za mu samu damar lissafa su ba, amma bari mu istishhadi da ko da aya ƙwara biyu. Aya ta farko, suratul Baqara. Allah ya ce laysal bir.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Walakin albirra man amana billahi, nawa? Wal yawmil akhir, nawa? Wal malaikati, wal kitabi, wan nabiyina. Mun samu guda nawa? Saura nawa? Wanne ne ɗayan? Kaddara. To sake komawa cikin suratul Nisa'i. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله
Aha.
والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
To ka zo.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. To wannan ya samu matsala tun da ya kafirce rukunan imani. Faqad dalla dalalan ba'ida. Nan ma guda nawa aka ambata? Saura nawa? Kaddara. Nan ma ba a kawo ta ba. To ina ka samu ta? Allah rama je ka cikin wal mursalati. Alam nakhluqukum min ma'in mahin.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم.
Aha. Zuwa yaushe? Akwai kaddara.
فقدرنا فنعم القادرون.
To je ka cikin suratul Qamar, inna kulla shay'in.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Aha.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
To wannan je ka cikin suratul Ahzab, wa kana amrullahi.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
To wannan je ka cikin suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana.
الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Tazarci.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
To ka zo. To je ka daha falabisa sinina fi ahli Madyana.
لبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Je ka suratul Hijr, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu.
إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر
Wannan ɗin farko ne fara karanta.
To je ka tsallaka tsallaka, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa
وكل شيء عنده
bi miqdar. Waɗannan ayoyin kowace ta zo da maganar kaddara, kowace zo da maganar kaddara ba. Waɗannan su ne rukunan musulunci, imani guda shida da sai ka cika su za ka shiga cikin kada aflahal mu'minun. Kai ku ce Allahu akbar. In Allah ya kama imani, gode wa Allah. In Allah ya kama imani, rufawa kanka asiri, kar ka ji haushin mai imani dan uwanka. In Allah ya kama imani, da ka ga mai imani dan uwanka, saka fuska, yi murna, yi farin ciki, assalamu alaikum. Wannan ita ce ake so a gani tsakanin masu imani. A samu soyayya.
Ahli sunnan Daura, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan siyasar Daura, Allah ya muku albarka. Sarakunan Daura, Allah ya muku albarka. Maluman Daura, Allah ya muku albarka. 'Yan kasuwar Daura, Allah ya ƙara muku albarka. Kai, shugabannin izalar Daura, Allah ka musu albarka. Ku yi ƙoƙari, 'yan izalar Daura da maluman Daura da ahli sunnan Daura, duk inda kuka samu juna, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ku saurara ku ji. Ku kalli yadda jam'iyyar siyasa take haɗa mutane. Ba su yi kama ba, amma su zauna tare. Ya kamata la ilaha illallah ta haɗa mu ko bai kamata ba? Wani ba zai gane ba. In ba da misali, shugaban ƙasar Najeriya ɗan wani gari ne? Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ɗan ina ne? Me sunan shugaban ƙasa? Muhammadu. Shugaba mataimaki?
Fasto.
Wasu suna yi kama? Wannan musulmi, wannan fasto, sun yi kama? Wannan ɗan arewa, wannan ɗan kudu, sun yi kama? Wannan Bahaushe, wannan Bayarabe, sun yi kama? Wannan dogo, wannan
Wannan ya je masallaci.
Sun yi kama? Amma da jam'iyya ta haɗa su, suna tare ko ba sa tare?
Suna tare.
Da jam'iyya da la ilaha illallah wanda fi ƙarfi? To ya jam'iyya za ta haɗa su kuma su zauna? Mu la ilaha illallah ta haɗa mu ko mu kamata? Akwai gaskiya cikin wannan tsarin? Wallahi shugaban ƙungiya na ƙasa da sai da ce Allah kai wa ahlus sunnar Daura albarka, Allah kai wa shugabannin izalar Daura albarka, Allah ka ƙara haɗa mana kan ahlus sunna duk inda suke. Kai, ku ce Allahu akbar. Kuma wallahi musulmi 'yan arewa, idan ba ku so kanku ba, ba ku ƙaunaci kanku ba, to ku jira ku ga abin da zai biyo baya.
Ba ida ba. Ɗaya kawai aka yi. Ɗaya a cikin goma, ɗaya kawai aka yi.
A saurara. Abin da ya faru kwanan nan, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kuna ganin abin da yake faruwa, 'yan ta'addan jihohin Inyamurai, ana ta kashe-kashe, a ƙona police station, a kashe 'yan sanda, a ɓalla gidan kurkuku, a sake masu laifi. Ba a nan abin ya tsaya ba. Babban mutum da har ya taɓa riƙe jam'iyyar da ke mulki a lokacin, aka zo aka masa kisan gilla. Aka masa ne kisan gilla. Amma dukkan su suka yi tsit, ba wanda ya magana. Sai da shugaban ƙasa ya fito ya ce wannan ta'addancin ya zo ƙarshe, ba za a bari ba, zai ɗauki mataki, su saurari matakin da zai ɗauka, zai musu magana da yaren da za su fahimta. Iya abin da shugaban ƙasa ya faɗa kenan. Sai ga dukkan manya-manyansu da jagororinsu da shugabanninsu an wota kamar Najeriya za ta tashi, wai za a je a yi wa 'ya'yansu kisan ƙare dangi. Sai ga abun ban mamaki, wai Twitter wai ta share jawabin shugaban ƙasa, cin mutuncin da ba taɓa yi wa shugaban ƙasa.